Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na 71.
Masu magana na cewa doki mai baki ya fi gudu. Wannan karin maganar yana ƙara gaskatuwa a yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa. A kullum mukan ji a kafafen yaɗa labarai irin nasarori manya-manya da Isra'ila take ci a wannan yaƙi. Musamman 'yan kwanakin nan da suka fito ma suka ce sun gano gidan ƙasan Hamas kaza da kaza da kaza. Da wasu raɗe-raɗi da ake yaɗawa na cewa an kashe wasu daga cikin dakaru na Hamas ko wasu daga cikin jagorori, an raunata Abu Ubaida, an gano fuskarsa, da raɗe-raɗin cewa an gano mahallinsa, wasu dakaru na Hamas sun miƙa wuya, waɗanda kuma har zuwa yanzu ba a ga bidiyoyinsa ba. Duk da kyau ta propagandar ba tana fitowa ba ne daga ma'aikatar tsaron Isra'ila, tana fitowa ne daga 'yan amshin shata daga cikin wasu da suke hidimtawa wato ƙasar Isra'ila. Wasansu ma ƙasa wato Larabawa ne, 'yan jaridu na Larabawa waɗanda ke da ra'ayin goyon bayan Yahudanci. To amma kuma duk da haka wasu bayanai suna fitowa ko ma muke ganin su a aikace na hare-haren da Hamas suke kaiwa akan biranen Isra'ila. A kowace rana za mu ji sun kashe sojoji kaza, sun tarwatsa tankoki kaza. Misali a yau ɗin nan a wasu yankuna irin su Khan Yunus sun faɗi yadda suka kashe wasu gomomi na sojojin Isra'ila. Misali wani gini da sojojin Isra'ila suka ɓuya a ciki, suka ce sun rusa wannan gini, sun kashe sojoji, sun raunata. Haka wasu sassa na zirin Gaza sun ce sun kai farmaki akan wasu sojoji da suka yi sansani, suka taru waje guda, suka tarwatsa su. Haka kai farmaki akan wato ko tankokin yaƙin su da motocin yaƙi, kamar da kullum muke jin labari Hamas suna sanar da nasarorin da suke samu. Tun daga lokacin da aka fara wannan yaƙi zuwa yau, duk nasarar da suka ce sun samu, Isra'ila ba ta fitowa ta ƙaryata, wanda hakan yake tabbatar da gaskiyar abin da suka faɗi. To haka da mamaki mu riƙa jin cewa Isra'ila ta ci nasara a baki, amma aikace mu riƙa ganin akasin haka. Duk da yake muna ganin manya-manyan benaye da gidaje da mata da ƙananan yara waɗanda ake rusawa a Gaza. Mun ga gidaje manya-manya da benaye, wannan duk nasara ce. Kashe fararen hula duka nasara ce a lissafin su, wanda kuma a tsari na alaƙar ƙasashe na duniya wannan shi ake kira da suna laifuffukan. To yau ma kamar kullum Hamas sun aika da jerin gwanon rokoki akan birnin Tel Aviv da wasu gomomi na biranen Isra'ila, kamar da Al Jazeera sashen Larabci suka bayyana hakan. Suka yi hakan take da abrazu tatawuratil yau, mafi bayyanuwar updating na yaƙin yau, ma'ana sababbin abubuwa da suka faru a yaƙin yau. Suka ce shine wannan hari na rokoki wanda Hamas ya kai akan wato ko birane na Isra'ila. A cikin wannan shiri da za mu yi tsokaci a kansa, wato jan talabijin ɗin Al Jazeera sun karɓi sako daga wakilinsu mai suna Ilyas Karam, wanda yake a zaune a birnin Tel Aviv, inda ya tsokaci game da abin da ya faru a wannan yaƙi na wato harin rokoki wanda Hamas suka kai akan biranen Isra'ila, waɗanda sun haɗa da birnin Tel Aviv da wasu daga cikin gomomi na waɗannan birane, inda aka ji ƙarar sarin ta ɗauka a gabas da yammaci na waɗannan birane, wanda akalla kimanin miliyan wato mutum miliyan 3 sun gudu daga mahallinsu suna neman mafaka, a cewar ɗan jarida mai gabatar da wannan shiri. A inda bayyana cewa ma'aikatar tsaron Isra'ila ta sanar da cewa zuwa yanzu, wato a rana ta 74 da fara wannan yaƙi, a kullum ana jin birarin sarin a tsakiyar birnin Isra'ila, kuma a kullum ana samun mutane da dama miliyoyi na neman wajen guduwa. Daga nan wajen ya fuskantar da magana zuwa ga wakilin su Ilyas Karam, ya masa tambaya game da abin da ke faruwa a birnin Tel Aviv, a inda ya ba da amsa da cewa hakika Mamuda, wannan rana ce mai tsanani, wanda hakan ke nuni da cewa sojojin Isra'ila suna cikin babban matsala, haka zalika 'yan siyasar Isra'ila, domin yau an ɗauki kwanaki 74 da fara wannan yaƙi, amma har yanzu Hamas tana wato da ikon kai hare-hare akan Tel Aviv da sauran biranen Isra'ila. A cewarsa hatta kai ga yau an waye gari Isra'ila, musamman a yau ɗin nan, wannan hare-hare da aka yi musu ba su dogara da iya waɗannan wato garkuwar makaman roka waɗanda ake ce musu Iron Dome system ba. Ba su dogara da wannan garkuwa ta makaman roka waɗanda suke kewaye da Isra'ila ba, sai da suka yi amfani da wasu tsarurrukan wasu na'urorin na daban domin kare kansu waɗanda suke cin dogon zango, wanda hakan ke nuni da cewa makaman rokokin da Isra'ila Hamas suka harba Isra'ila makamai ne da ƙarfinsu ya wuce birnin Tel Aviv, zai iya kaiwa ga birnin Haifa. Wannan fa daidai da abin da shi wakili na Al Jazeera yake labartawa mai gabatar da shi. Saboda haka.
A yau Hamas sun ba da mamaki inda suka harba makaman da ita kanta Isra'ila ta san cewa waɗannan makamai sun fi ƙarfin garkuwar da suke da ita, suna buƙatar wata garkuwa mafi ƙarfi wacce take iya cin dogon zango domin tare waɗannan makamai masu ƙarfi na rokoki wanda Hamas ta aika musu. Yake cewa wannan yana nuni da cewa har yanzu Hamas suna da wato ikon zaɓar lokaci da wajen da suka ga ya dace su kai hari a cikin biranen Isra'ila. A cewarsa a yau ɗin nan sun sa wato sama da mutum miliyan 3 sun yi gudun hijira zuwa matsugunai da ɗakuna masu tsaro. Duka waɗannan abubuwa da ya faɗa ya rufe da abin da ma'aikatan wato masu fashin baki na sojojin Isra'ila da kansu suka faɗi na cewa wannan yana nuni da cewa wato duk da irin hare-haren da su Isra'ila ke kaiwa akan birane na Falasɗina kuma suke kira da cewa suna cin nasara a wannan yaƙi, wannan yana nuni da cewa ba nasara suke ci. Haka masu fashin bakin Isra'ila da kansu suka faɗi da wasu daga cikin jami'an tsaron su. Suka ce domin idan ana cin nasara, ta yaya aka yi a kullum Hamas suke ci gaba da kai waɗannan hare-hare? Tunda yanzu dai gashi wannan yaƙin ya shiga rana ta 74, kullum Isra'ila za ta ce ta yi nasara, amma hakan bai hana Hamas su ci gaba da kai hare-haren su masu zafi akan biranen Isra'ila ba. Domin in mu da muke biye da yaƙin za mu ga cewa yaƙin kullum ƙarfinsa ƙaruwa yake. Harin gobe ya fi na jiya, na me yake cewa na gobe ya fi na jibi. Haka za ka ga kullum wato Hamas suna ci gaba da kai irin waɗannan farmaki, kullum ƙarfin su madadin ya ragu ƙaruwa yake. To kaga kenan duk nasarorin da ake cewa ana ci akan su kawai wahami ne da maganganu ake faɗa. To ƴan uwa masu kallo, bayan wannan bar kuma mu koma kan wato ko nasarorin da Isra'ila ta samu. Da farko ba cikakken lokaci da za mu kawo bayani filla-filla game da nasarorin Hamas a yau. Sai dai in Allah kai mu gobe za mu magana akan wannan. Amma game da nasarorin Isra'ila shi ma za mu yi tsokaci akan wasu. A yau ɗin Abu Ubaida ya sanar da cewa Isra'ila sun tsananta kai hare-hare akan fararen hula. Kamar yadda a yau ɗin muka saka muku wata takarda wacce Hamas suka saki, wacce a cikin ta saka kwanta da irin miyagun hare-haren da Isra'ila ta dawo da su masu zafi, kamar da shi da kansa Abu Ubaida ya faɗi cewa Isra'ila sun dawo da hare-hare masu zafi akan fararen hula, rusa gine-gine da kai hari akan manyan gine-gine da 'yan gudun hijira ke ciki. Akwai wani gini da a safiyar yau Hamas suka ci nasarar tarwatsa wannan ginin, wanda yake bene ne mai hawa kan hawa, wanda a ciki aka sami mutuwar kusan kimanin mutum 50 tare da raunata adadi mai yawa. To wani abin ban tausayi shine mai shafin Gazatul An, shafin nan da ya shahara wajen kawo wato labarai da ɗumi su game da abin da ke faruwa a Gaza, wato Mustapha Ayyash, wanda a baya suka kai farmaki gidansa kuma ma dai yanzu sun ƙara kaiwa. Wani hoto da zan saka muku a yanzu zai tayar muku da hankali, wanda Abu Ubaida da kansa shi ya saki wannan hoto cewa ainihin wato iyalai ne na wannan mai kula da wannan shafi da dukkan wasu kafafe na masu amfani da suna Gaza Now. Waɗannan ‘'ya'yaye ne tsakanin ‘'ya'yaye da ainihin ‘yan uwa na shi wannan bawan Allah, duka an hallaka su a farmakin da aka kai a gidansa. Kamar wanda kuke gani a cikin wannan hoto, waɗannan iyalai ne na Mustapha Ayyash duka da wanda kuka gani a nan shahidi ne daga cikin iyalansa waɗanda aka halaka, wanda hakan yake nuna cewa kai tsaye Isra'ila suna nufatar gidansa a matsayinsa na ɗan jarida wanda yake aiki yake yaɗa sirrukan abin da ke faruwa na yin zalunci akan al'ummar Gaza. Kamar da aka kai farmaki akan ma'aikatan Al Jazeera, kamar da kuka sani an kashe wani ga wani an raunata, wanda mun yi shiri akai a baya. Allah Ubangiji ya kyauta, su kuma da suka mutu Ubangiji Allah ka ji kansu ka kawo ƙarshen wannan fitina.
Duniya gaba ɗaya ta zuba ido, ko dai a bawa Isra'il makami ta ƙasa ko kuma su ce ba ruwansu. Haka aka zuba ido su Yahu su Palestine ɗin nan, mutanen Palestine aka yi ta kashe su, aka yi ta musu wulakanci, aka yi ta azabtar da su. Kowa yana gani, duniya tana gani. Kun ga dai babban misali Ukraine, mai abin da ya faru a Ukraine bai kai 0.1% wanda yake faruwa a Palestine ba, amma kun ga yadda duniya ta rikice akan lokacin da ake Ukraine. Ba abin da aka yi a Ukraine ba, amma America ta yi magana. Mu kan mu yan Najeriya, yanda ka san crisis da aka yi a Ukraine, ka fi sanin sa akan abin da ake yi a Palestine. Wannan shi sun nuna munafurci da yake faruwa da mutanen nan. Wannan tarba hankali Yahudu wala Nasara hatta tabi'a millatahum. Ta yaya mutumin da mutum ya kawo ma hari ya kashe ka, kai kuma kawai sai ka zuba masa ido ka kalle shi? To su ka'idar duniya kuma shine kai da ka zuba ido din kai shiru, mutum ne ya harbe ka da bindiga, sai ka ɗauko dutse ƙwara ɗaya, wata 'yar ƙwayar dutse, sai ka jefe shi da shi. Wannan wanda ya harbi da bindigar ba sunansa ɗan ta'adda ba, sunansa wannan yaƙi ake. Amma shi wanda ya ɗauko dutse ya rama, shi kuma sunansa ne ɗan ta'adda. Duk wani ɗan Falasɗin in ka ɗaga shi Zai ce ma ko an kashe babansa, ko an kashe mamansa, ko an kashe kakansa, ko an kashe kaninsa, ko an kashe yayansa, ko an kashe abokinsa. Wannan ɗabi'a ne. Aka tambayi wani yaro, ya ce kuna kuke sallah guda biyar a rana, mu sallah shida muke yi. Aka ce kamar ya, kai ba musulmi bane? Ya ce muna asuba, muna azhar, muna la'asar, muna magariba, muna isha, muna sallar jana'iza. Kullum kullum ta Allah ka tashi sai ka je sallar jana'iza. Tashin bomba ya zama musu kamar ka ji an kunna wuta, wannan karan yayi ba komai bane a wajen su, amma wannan bai sa sun rasa imanin su ba. Kullum ka ji addu'a suke da yaƙini a cikin zuciyarsu cewa Allah zai ba su ne, Allah zai ba su nasara. Kuma kullum fatan da muke, Allah ya ba su nasara akan abokan gaban su. Palestine ba wai kawai kes ɗin Palestine ba iya na mutanen ƙasar bane, kowane musulmi ne. Kawai kamar yadda Annabi ya ce, musulmi da musulmi kamar gini ne, sashen sai yana taimakon shashi. In aka taɓa shi, aka taɓa ɓangare ɗaya, kai ma ka ji kamar kai aka taɓa. Ka ji cewa ba alaƙar mu bace alaƙar dauriya ko ta ƙasa ko ta waye, ba wannan ce alaƙar mu da Palestine ba. Babba alaƙar mu da su shine ne musulunci, shine addini. Da haka a taƙaice na cinye mana lokacin. Mara Ibrahim ta sai tam na tam tam nake cewa ba abin da za ka iya musu yanzu, ƙasa ƙarancin abin da za ka yi shine in kai sallah ka musu addu'a, Allah ya taimake su, Allah ya ba su 'yancin su, shine ƙarancin abin da za ka yi. Sannan kuma bayan haka akwai abubuwan da za ka iya yi, ko rubututtuka kake yi, maimakon ki shiga TikTok ɗin nan kina ta rawar banza, kina ta shiririta, aƙalla ko rubutu kai guda ɗaya ka watsa, ko karatu wani malamin ka ɗauko kasa, ka rage wani abu. Amma al'ummar mu zama ba mu san tarihin mu ba, ba mu san ciwon kanmu ba, kowa shiririta sai ga dama. Duk wani platform na wani shiririta duk ka sani, duk kin sani, kina following, amma waɗannan abubuwan masu muhimmanci a rayuwarka ta musulmi baka sani ba. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda bai san tarihin sa ba, bai san mustaqbal ɗinsa ba. Man la ya'rif tarikh la laysa lahu mustaqbal, ko wani abu makamancin haka. Abubuwan da yawa, wallahi abubuwan da suke cikin zuciyata ina so na faɗa, to lokaci sai ka, wallahi musta'an wa la yakuna. Allah dai Allah ya taimake su, Allah ya.